Cewa wai ba su san yadda ake duba abu a description ba. Idan muka ce ga link a description, sai ka ji suna cewa wai ba su san yadda za su duba, za su ga link a description ba. So misali, idan kana so ka ga abin da aka ajiye a description, bari mu je. Misali kana kallon bidiyo kamar haka. A ce kana kallon wannan bidiyon misali.
Bidiyon nan.
Kana kallon wannan bidiyon, sai muka ce akwai abu a description ɗin bidiyon. So za ka zo ne kawai ka taɓa nan. Wannan ɗan abun nan ɗin shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, to shine abin da ke description za ka gan shi a nan. A nan za ka ga abin da ke cikin description ɗinmu. So wannan shine yadda ake duba abu a description. So wannan bidiyo abin da zai nuna mana yanda za ka yi ka tara diamonds a abun nan CoinMarketCap. Sa'annan kuma ka samu ka sayi VI, ka sayi abun nan da shi NFT. So da farko dai in ka shigo bayan ka yi register, zan ajiye link ɗin wannan abun nan ɗin a wajen description. Kamar yadda na yi bayani da farko, zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. So don haka idan ka zo ka yi register, ka yi komai, za ka zo ga wani ɗan diamond nan da za ka taɓa shi. Za ka zo ka taɓa wannan diamond ɗin. Idan ka taɓa shi, so zai buɗe ma kamar haka. Zai buɗe ma bayan ka yi register kenan. So ga adadin diamonds ɗin da ni na tara nan guda 700. So a kullum za ka zo ka yi claiming, ga shi nan. Akwai ranar da za su baka 10, 10, 10, akwai ranar da za su baka 20, akwai ranar da za su baka 50. So kaman in ka zo ga shi nan yau, ga shi nan day 1, day 2, day 3, day 4. So sai ka taɓa. Wannan fa ba yana nufin idan ka kai day 7 shi kenan ba ne, za su ƙara dawowa tun farko. Sannan sai ka zo ka jawo wannan abun ya zo daidai da ɗan uwan shi. Shi kenan sai ka jira, sai ka zo ka danna ka taɓa OK ɗin nan. So bayan ka taɓa OK, ka ga shi kenan ka samu 20, na samu 20. So wannan abun yana da kyau sosai domin zai baka daman ka mallaki NFT free. Kuma mun san NFT, me ake nufi da NFT. NFT lalle abu ne wanda yake ba mutane manyan kuɗaɗe sosai. So ga yanayin NFTs ɗin, bari ku gani NFTs ɗin da kuma farashinsu. Da zaran ka tara diamonds ɗin nan ya kai adadin wanda za ka saya NFT da shi ko za ka je ka siya. So ga su kamar haka. Ga wannan NFT ɗin. Kun ga adadin diamonds ɗin da za ka tara ka siye shi. Wannan shine NFT ɗin. Ga shi nan, in kana da 1500 za ka iya sayen shi. Sa'annan kuma ga wannan, in kana da 5000, ga su nan dai da yawa. So bayan ka siye shi, wannan fa wallahi manyan kuɗaɗe ne, musamman ka yi holding ɗin shi zuwa ɗan wani lokaci. Mun san yadda NFT yake ba da kuɗi yanzu. Ka ji NFT mutum ka siya dala kaza, ka ji ka ninka kuɗinka sama da ninki 10 a kan NFT. So don haka wannan shine, ka ga wannan ma za ka iya zuwa ka sayar da shi a Binance. Ga shi nan yana cikin Binance. So ga su nan NFT ɗin. Kai ne za ka tara. Sa'annan kuma akwai ɓangaren referring, wanda in ka yi referring ɗin mutane za ka iya samun ƙarin NFT ɗin. To amma fa shi dole in ka fara collecting diamonds ɗinka sai ka kai guda 100, sai ka samu guda 100 tukuna kafin su baka link da za ka iya referring ɗin wani. Shi kuma in ka zo nan, ga shi nan, in ka yi join now. So ga shi nan, ni yanzu kamar ni ga link ɗina, zan iya copy in tura ma mutane su yi register. So amma kuma Duk wanda nashi bai kai adadin guda 100 ba, ba za su ba shi wannan link ɗin ba. Sai ka kai guda 100, ka samu guda 100, sannan za su baka wannan link ɗin. So Allah ya ba mu sa'a. Duka dai wayannan abubuwa muna yi ne domin neman mafita ga rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ciyar da mu da halal.